Bismillahir Rahmanir Rahim. Wa sallallahu wa barik wa akrim ala nabiyina al-Mustafa wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Masu kallon mu da sauraron mu, muna muku barka da warhaka, barka da sake saduwa da mu a cikin wannan shiri na Tilawa Online TV. Shiri da yake kawo muku ababe wanda suke inganta rayuwa da addini da abin da ya shafi lafiyar jikunanmu. A masu neman ƙarin bayani akan abin da muke, za su tuntuɓe mu daga ƙarfe 11:30 na safe zuwa 4:30 na yamma a lambar mu ta MTN. Wanda suke buƙatar magani za su yi mana text message, za mu ce su kira insha Allahu. Wannan lamba ita kuma za a kira ta daga ƙarfe 9 na safe zuwa ƙarfe 9 na dare. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya ci gaba da yi mana jagora domin tsarkin sunayensa. Kamar yadda muke ta magana abin da ya shafi sanyi da kuma abin da ya shafi amfani da man zaitun. Man zaitun mun gaya muku icen shi da ganyen shi da 'ya'yan shi da man shi duka alkhairi ne a jikin ɗan adam. Kamar abin da ya shafi sanyi, wato sanyin ƙashi, wato kwankwatsa na cikin ƙashi a wazu, join join gaba ɗaya na hannu da na gwiwa da na ƙafa. Wannan sanyi idan ya shiga wannan gurare yakan samu tabarma ya shimfiɗa ya rashe ya zauna. Ga masu fama da wannan lalura, abu ne mai sauƙi wanda za ku haɗa abu biyu ku yi amfani da shi domin kawar da wannan sanyi na ƙashi. Abin da za ku yi amfani da shi shine man zaitun da albasa. Albasa da man zaitun. Yadda za a yi amfani da shi shine za a samu albasa kamar ƙwallo ɗaya, sai a yayyanka ta ƙanana ƙanana, sai a samu wurin soya mai a zuba ta, sai a ɗauko man zaitun adadi daidai gwargwado wanda za ka zuba ya maka wata ne ko sati 2, to sai ka zuba shi a cikin wannan albasa, sai a ɗora shi a wuta, sai a soya shi ya soyu. Zai ci gaba da soyuwa sai wannan albasa ta yi baƙi. So daga bisani sai a sauke shi, sai a tace wannan albasa, sai a samu guri mai tsafta sai a zuba wannan mai. Duk inda wani joint da wani guri na ƙashi ko baya ko wuya ko hannu ko gaɓoɓi yake maka ciwo, sanyi cikin ƙashi, ana dangwala wannan mai ana shashafawa ana massage, a riƙa daddannawa ya shiga ciki. Insha Allahu rabbiki wannan kai wannan zaka ga mamaki cikin yarda Allah. Muna fatan za ku gwada.